Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma wannan gida mai tarin albarka, kundin tsangaya. La ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha ma'as sabirina. Tasarin huraƙin gurbi. To ga wani kalaci ni kama manyan-manyan almajirai na wannan gida da manya-manyan shehunai. Dan Allah abin da nake roƙo, in dai kai almajiri ne kuma ka ji abin da na faɗa akan wannan sirrin, dan girman ya Rasulillahi, ba wai ina yabon sirrin ba ne domin ka ɗauke shi ka yi, ba ina yabon sirrin ba ne domin ka ɗauke shi ka yi, amma kai da kanka idan ka dubi abubuwan da aka haɗa ga sirrin, ka san sirrin mai ƙarfin gaskiya ne, biiznillahi ta'ala. Amma dan girman ya Rasulillahi, a gwada wannan sirrin domin a fito cikin gidan nan a ba da labarin shi akan harakan dafa'i, mai da raddi, harakan kuɗi. Kai ba zan ce komai ba game da wannan sirrin, sai dai in ce yan uwa na cikin wannan gida ku gwada wannan sirrin insha Allah. Sirri ne wannan na sabulu na zo muku da shi mai ƙarfin gaskiya. Da farko za ka nemi turaren Binta Sudan, gashi nan kamar yadda kuke gani, kwalba 6. Ka nemi turaren garan basa, wasu na ce mishi kamfani, wasu na ce mishi mai bunsuru. To ban san dai sauran ƙasashe da ake kiransa ba, shi ma za ka nemi kwalba 6. Wannan abin da kuke gani wanda Binta Sudan ɗin nan yake sama gare shi, jangajiji na wannan gashi nan insha Allah jangajiji ne. Za a nemi jangajiji. Wannan da kuke gani na kusa ga jangajijin nan, kun dai san ko menene, hanwaniya ce. Wancan kuma fari-fari nan da kuke gani shi kuma kafur ne ta yara, shi kuma ƙwara 7 ne. Ita ko hanwaniya ana samun kamar ita ma ƙwara 5 ko ƙwara 4. Wannan da kuke gani gefen wannan hawainiyar ita kuma 'ya'yan zurman ne. Shi kuma wancan da kuke gani na kusa ga kafur ta yara ɗin nan farar wuta ce. Wancan da kuke gani na kusa ga kafur ta yara farar wuta ce. Wannan kuma na kusa ga farar wutan nan ainihin jan algarum ne. Wannan da kuke gani kuma saman algarum ɗin shi kuma citta mai ƙoƙo ne. Amma shi ko shi jan algarum ɗin za a samu kaman ƙwaya 5. Ita ma citta mai ƙoƙo idan an same ta sa saka ta daga ciki kamar ita ma kaman ƙwaya 3 haka ko ƙwaya 4 haka ko 5 ɗin, zuwa da abin da ya sawaka. Shi kuma wannan da kuke gani na saman sabulu nan ainihin wasu suna ce mata kwanyamai da wasu suna kiranta jaba. To shi kuma wancan da kuke gani ɗan litan gehe, to lita ne na zuma. Kamar yadda kuka gani kayan ma ba su cika ba wallahi, ba su cika ba don saboda na ibi saura na yi aiki da su. Amma zan cika kingin in faɗe su akan tsari insha Allah. Idan wannan abun ya kammalu duka, to za ka zo ka samu sabulu, irin sabulun Ghana ko wannan farin sabulun ko sabulun salo irin wannan baƙin sabulun. To masha Allah kuma ya kammala. Sai ka zo ka zamna ka samu allo a rubuta suratul waqi'a kafa ɗaya, amma dukkan aya ana rubuta salatul fatihi, dukkan aya ta suratul waqi'a ana rubuta salatul fatihi kafa ɗaya. La ilaha illallah sayyidina Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka rubuta wannan rubutun sai ka wanke shi. Idan ka wanke sai ka je ka juya shi a cikin wani tukunya haka ko dai wani kwano, sai ka haɗa wannan kalan sabulu. Idan ya narke wannan garin duka da ka dake waje ɗaya, za ka ɗauko shi ka juya daga ciki. Sai ka juya sabulun, ka juya sabulun, sai ka tabbatar garin ya juyu ya haɗe da wannan sabulun. Ka kawo waɗannan taruka ka zuba, ka kawo wannan zuma ka juya. La ilaha illallah. Wallahi wanda da ya fara wanka da wannan sabulun, kai ran da ya fara wanka da shi, idan akwai sihiri jikinka, yadda ka san idan mutum ya iske bishiya mai 'ya'ya ko kuwa da take gashi dai Kunnanta a rani ne, to idan ka hau ka girgiza shi, kun san me ke karkada bancin kunnen nan da zai karkaduwa ba komai, to haka mutum za ka ɗora jin wallahi yadda ka san gara ce, ka iska gara a icce, ka buga wannan iccen, kun san gaba ɗaya girgizawa ta yi ta rinka zuba ƙasa. To wallahi haka zaka ji in ma akwai wani sharrin mayu a jikinka. Kai subhanallahi, da Allah ku jarraba wannan sirrin yan almajirai. Wallahi tallahi ban ba ku bashin rantsuwa ba, na rantse da girman mahalicci na shine Allah ko. Na rantse da girman mahalicci na shine Allah ko. Wallahi wanda ya wannan sabulun ka fi ƙarfin a ce yau in dai har kana da wanga sabulu, wallahi in kai a gudan duniya ga ana ƙinka. To sai dai killa idan kai wankan da shi, idan aka sake mai maka da wani raddin sai ya sake hawanka, amma in dai kai wanka da shi to bismillah ta'ala komai annan ka hita daga ciki. Eh, kuma wallahi tallahi wanda ya wannan sirrin, wanda ya hada wannan sabulu, to gaskiya kun ban ce kai attajiri ba ne ko a wani abin, to gaskiya kun kulla alaka inda game da kuɗi na. Eh, kun kulla alaka da kai da kuɗi, to kun kulla alaka. Dan girman ya Rasulullahi, in ƴan uwa almajirai sun ji murya na game da wannan sabulun, dan Allah a samu wanda ya daure ya jarraba wannan sabulun, domin ku fito cikin wannan gida ku ba da labarin shi. Kuma ko da ba ku ba da labarin shi ba, na san cewa duk wanda ya jarraba wannan sabulun wallahi ko bai to cikin wannan gida ba da labarin shi ba, na san tabbas sai ma Allah godiya ma Annabi salati, mu kuma ya taya mu da addu'a ta kware bai zanin Allah ta'ala. Dan Allah dan Annabi, ina masu kira sharrin mayu ya ɗarme musu harakoki. Wasu almajirai akwai waɗanda surkulle wani bakin shi na nan, idan ya ambace ka to kai da samun al'amari shi koma albarka cikin hannunka, to gaskiya sai an dage al'amari. To dan Allah dan Annabi, in dai akwai waɗannan masu lalurori a cikin wannan gida, da Allah su jarraba wannan sabulun. Wallahi wanda duk ya jarraba wannan sabulun ba zai koma sake wannan sabulun ba. Eh, bi iznillahi ta'ala. Wanda duk ya jarraba wannan sabulun akan haraka na tsukiyan al'amura, akan haraka na jefe-jefe, akan harakan abin da ya shafi shedanu masu ɓata mutum tsari akan al'amuran shi, dan Allah dan girman ya Rasulullahi, ƴan almajirai ku jarraba wannan sirrin. Eh, al'umma wannan gida, na san cewa cikin wannan gida babu ƙananan almajirai sai dai manya-manya. To ina godiya sosai daga ɗan ƙaramin almajirin ku dai ne Malam Abdulwahab Mai Rufani. Insha Allahu ta'ala ku ta tsaye, almajiri ana son da juriya da dagiya akan al'amura, a buga al'amura insha Allahu ta'ala. Kun san duniyar nan ba ta samuwa da kwance kai, balle ma daɗa mutum ka ce al'amari na hanyar makaranta. Kun san yau babu abin da da sauƙin shiga irin, babu abin da da sauƙin shiga kuma a same shi yau irin almajiri insha Allah. Dan me yasa nace yau irin almajiri? Yau wanda duk ke yi al'amari kai ko idan aka mayar ma gaskiya al'amarin ya fi shiganka. To yasa nace yau babu abin da da sauƙin a ce yau an ɗaure mai al'amura akan almajiri. Eh, to dan Allah dan Annabi, kai wallahi ko da tamarin ka suka ruhe akan al'amura, wallahi ka haɗa wannan sabulu, na rantsi da girman mahalicci na shine Allah. Kuma wallahi ba wai ina rantsuwa muku ne domin ku ɗauki wannan sabulun wani abun ba ne, wallahi ni ina rantsuwa ne akan gaskiyan lamari, akan ni wannan sabulun na jima ina amfani da shi. Eh, na jima ina amfani da shi. Wallahi idan mutum almajiri riƙa wannan sabulun ko da kai da zama ka ce wai kai zaka wani wuridi ko kai ka ce wai kai zaka yi wani karatu akan harakan jalabi, to wallahi sai dai ganin damar ka wannan. Eh, amma in dai harakan kuɗi ne, na rantsi da girman ya Rasulullahi, wani lokaci in ba sai ka rasa yadda zaka aza da jama'a al'umma ba dai, wallahi kai subhanallahi. Da Allah ku jarraba wannan sabulun daga ɗan ƙaramin almajirin kuma Allah Abdulhamid Rufani. Eh, ƴan uwa almajirai, bakin nan zan tsakaita kuma a yi haƙuri, al'amuran ne adda yawa insha Allah ta'ala, al'amuran ne adda yawa. Ina godiya sosai, ina godiya sosai insha Allah. Assalamu alaikum.